Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Silar Abaya kashi na 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Me ya faru ne wai? Ni fa hankali na ya kasa kwanciya. Ya tambaye ta. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Malam, akwai abin da na ɓoye maka ban sanar da kai ba. Na yi hakan ne don ban san yadda zaka ɗauki al'amarin ba a lokacin. Amma yanzu na yanke shawarar sanar da kai gaskiya. Don abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Wato malam, lokacin da muka nemi Amina muka rasa, ashe wani azzalumi ne ya ɗauke ta ya je keta mata haddinta. A lokacin da ta fita da dare ranar, yaron da za ta aura ya zo sanar min. An tsinci Amina a gefen titi an kai ta asibiti. A lokacin na biyo shi muka taho asibitin. Bayan mun zo an tarar da mahaifiyar shi da yayar shi a gurin. Bayan likitan ya fito ya ce yana son ganin mu. Tare muka tafi da maman nasu don ni zato na ko mai mota ne ya buge ta. Sai dai sanda muka je ofis ɗin nashi ya sanar da mu abin da ya rikita ni. Ne ya tabbatar mana da an keta mata haddi bayan an gusar mata da hankalinta, ma'ana ba ta hayyacinta. Sannan aka zo aka ajiye ta a gefen titi. Ban sanar da kai a lokacin ba saboda ban san yadda zaka ɗauki al'amarin ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Ni yanzu babban tashin hankali na yaran nan su fasa auren nan. Tun da gashi nan ta ranar da suka ji zancen ba su kuma koma asibitin ba. Gwara Aminin ma shi na ga ya zo. Ta ƙarashe magana cike da damuwa akan fuskarta. Girgiza kai kawai malam ɗin ke yi har ta kai ƙarshen zancenta. Wata ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi sannan ya ce, tabbas ban ji daɗin kasancewar wannan lamari ba. Sai dai mu musulmai ne, mun yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Da haka mu ɗau hakan a matsayin jarrabawa. Allah Ubangiji ya saka mana cutar da mu da yayi. Tabbas da zan gan shi hukuma ce za ta raba mu da shi. Duk da bani da ƙarfi, amma yanzu ma za mu kai ƙarar shi gurin Allah ya saka mana. Sannan shi aure lamari ne na Ubangiji. In dai ya ƙaddara akwai aure a tsakaninsu to babu mai hanawa. In kuma kika ga sun rabu to dama can Ubangiji ya ƙaddara ba aure tsakaninsu. Da haka bana son ki sa wannan abin a ranki balle ya dame ki. Allah ya bi mana haƙƙinmu. Amin. Mamanmu ta faɗa don ta ɗan ji daɗi kuma hankalinta ya kwanta. Don zatonta zai ɗau abin da zafi har ya mata faɗa. Sai kuma ta ga saɓanin haka. Tabbas a yanzu ba fushi ya dace ta yi da Amina ba. Don ta san fushin iyaye akan 'ya'yansu ba abu ne mai kyau ba. A yanzu ya dace ta ja ta a jikin ta yi mata nasiha. Don yanzu za ta fi ɗauka tunda ta fahimci rashin ɗaukar maganar tata ne ya sanya ta shiga halin da ta shiga. Ita ma Amina ta ji daɗin maganganun mahaifin nata. Dama ta san iyayen nata suna da tawakkali. Sai gashi ita ta bambanta da su ta wajen wasu halayen, amma ita ma yanzu ta ɗau darasin rayuwa. A ɗaya ɓangaren kuwa, kamar yadda Ummin ta faɗa, a ranar suka je gidansu Zainab ɗin. Sai dai ba su tarar da baban nata ba, wato kawunsu Amin ɗin, sai mahaifiyarta. A nan Ummin ta yi mata bayanin abin da ke tafe da su. Ai kuwa su kansu sun yi mamaki irin murnar da ta yi. Ita kuwa dama sun matsu su ga ɗin ta yi aure, dan zagi kawai take jawo musu a unguwa. Hakan ne ya sanya da ta ji Ummin na son a haɗa auren ta yi murna sosai. Dan ita daman Amin ɗin na burge ta dan ba shi da makusa. Suna gidan har yamma, dan sai sun jira ya dawo tukunna. Ana Anti Salma ta ce, ina ita Zainab ɗin? Ni tun zuwan ban ganta ba, kuma har yanzu ba a koma makaranta balle in ce ko ta tafi makaranta. Wallahi ni kaina ba zan ce miki ga inda ta tafi ba, dan ni ma rabona da ita tun safe da ta zo ta gaida ni. Ta faɗa cike da rashin damuwa. Juyawa Anti Salma ta yi ta kalli Ummi, amma sai ta ga ita ma bata ce komai ba. Sai ma magana da suka ci gaba da yi da ita. A zuciyarta ta raya, yanzu a wannan gidan za a nema ɗan uwanta aure? Wannan wace irin uwa ce a ce yake ta fita biki san ma inda ta tafi ba. Ko da yake dama an ce yaron komai suka ga dama shi suke yi, ba ta tsawatar musu. Jin sallama ne ya sanya ta ɗagowa. Zai ce ta shigo cikin gidan cikin wasu matsatsin kaya da wani figigin gyale. Kan nin ya sha attachment an ci uban mai. Ko kallon su bata yi ba ta nufi ƙofar shiga ɗakin. Mahaifiyarta ta ce Zai baki ga ummanku da antinku ba kika shige su? Dakatawa ta yi da shiga ɗakin ta juyo. Dawowa ta yi ta zauna sannan ta ce, sannunku fa, ai ban gane su ba ne shi yasa. Kin san na kwaso gajiya, kawai so nake na je ɗaki na watsa ruwa na kwanta. Ashe surikata ce ta zo, ina wuni, ina Amin ɗina masoyina. Ta faɗa tana kallon Ummi. Ita ma fara'a ta saki ta ce, Aminu yana nan ƙalau, kwanan nan ma zai zo gurinki ai. Wani ihu ta yi na jin daɗi sannan ta ce, don Allah da gaske zai zo gidan nan kuma gurina? Gyaɗa mata kai ta yi alamar tabbatarwa. Ai ko ba kunya ta tashi ta fara rawa a gabansu. Su kuwa dariya kawai suke yi mata, da gudu ta shige ɗakinta tana ci gaba da dariya. Da wani irin harara Anti Salma ta bi bayanta. Ita ta fi jin haushin ummin nasu ma, a ci tana ganin zai ɗin ta dawo.
Mahaifiyarta ba tambaye ta ina ta je ba. Ga kuma abubuwan da ta yi a gabansu, amma a ce babu alamun za ta janye maganar, sai ma farin ciki da take yi. Ji ta da bata biyo ummin ba, dan da ta san wannan kayan takaicin za ta kwasa. Sai can gabanin magariba sannan kawu Bilyamin ya dawo. A nan ya zauna suka gaisa tare da yi musu sannu da zuwa. Ummi ce ta ce gurin shi ta zo akan wata magana. Ne ya ce ba damuwa, bari ya yi sallah ya dawo sai su same shi a falon shi. A nan su ma suka yi sallah. Da su Anti Salma ta yi ta tafi, amma Ummin ta ce ta bari su tafi tare, ai ba jimawa za su yi ba. Bayan ya dawo, kamar yadda ya ce, a can ɗin suka je suka same shi. Sai da suka zauna sannan Ummin ta gyara zama ta ce, dama akan maganar auren Aminu ne muka zo. Kai ya gyaɗa sannan ya ce, ina ji, me ya faru? To wata matsala ce ta samu da muke son a cinye neman auren da ake shirin yi, ma'ana mun fasa. Kamar ya? Ban fahimta ba, wanne aure kike magana? Kuma gyara zama ta yi sannan ta ce, eh, auren da za a yi tsakanin shi da wannan yarinyar Amina, gaskiya ba zai yiwu ya aure ta ba. Saboda mun gano yarinyar ba ta da tarbiyya, shi yanzu yarinyar gurinka yake so, wato Zainab. Cike da rashin fahimta ya ce, ni fa har yanzu ban gama gane abin da kike cewa ba. Wai kina nufin bikin da ake shirin yi a watan nan shi za a fasa a yi da Zainab kuma? Saboda me? Me yasa tuntuni ya san ba aurenta zai yi ba, zai bata musu lokaci? Wannan ai ya zama yaudara, ni ba za a yi wannan karantar da ni ba. Jikin Ummi ne ya soma sanyi ganin kawun na shirin kawo matsala. Kuma gyara zama ta yi sannan ta ce, eh, wani babban al'amarin yarinyar ta aikata wanda kowa ya ma ya ji ko ya gani dole ne ya janye daga aurenta. Da haka yanzu mu so muke aje a karɓo duk wani abu da aka yi na neman auren. A da shi kan Zainab, ina ganin hakan shine daidai. Ta faɗa tana sunkuyar da kai. Shi ko kanshi ya shiga girgiza sannan ya ce, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa iya zuwa gurin mahaifinta na ce mun fasa biki ba. Ki sani Malam Abdullahi mutumin kirki ne da duk mutane ke son mu'amala da shi. Kuma ni kaina ina ganin girman shi da mutuncin shi a idona. Da haka ba zan je in zubar da nawa mutuncin a gun shi ba. Wannan an nuna halin karanta ne. Kuma ni ban san ma me yarinyar tashi ta yi ba da kuke wannan maganar. Amma dai ba zan matsa sai an sanar da ni menene ba. Da haka kawai ku haƙura a yi auren nan, ku bar magana wani a janye biki. Kawun ya faɗa. Muskuta Ummin ta yi sannan ta ce, wannan auren fa ba zai yiwu ba dan an fasa shi. Mu kanmu abin ya fita a ranmu yanzu, da haka kawai yanzu a yi da Zainab ɗin, tunda ita ma tana son shi dama. Shiru ya yi sai cin tukunna ya ce, ni fa har yanzu ina kwankota akan lamarin nan. A cewa ya fasa auren yarinyar da suka jima tare har an kusa biki, kuma suna son juna ba ya haɗa su aka yi ba. Anya ba wata a ƙasa kuwa? Amma ina son ki turo min shi Aminu in ji ta bakin shi. In na dalilin nashi mai ƙarfi ne ya kai ya fasa auren, to sai a san abin da za a yi. Shiru ta yi dan ita dai ba haka ta so ba. Amma duk da haka sai ta ce, ai ni a ganina ba sai ya zo ba, tunda mu ne iyayen shi, ko me muka yanke ta zauna. Kuma shi kanshi yana jin nauyin ya zo ya maka magana, shi yasa ni na zo. Da haka kawai a yanke magana yanzu tunda ba isasshen lokaci. Duk ƴan uwa sun san 20 ga watan nan za a yi bikin. Shiru yayi yana nazari don ya fara gano wani abu a cikin kalamanta. Da haka ya ce, yanzu dai kamar yadda na ce ki turo min shi Aminu, to ki turo shi. Akwai tambayar da zan yi masa. Shiru ta yi ita ma ta rasa me za ta ce. Wani tunani ne ya zo mata, don haka ta ce, shikenan, to zan turo maka shi ɗin, mu bari mu tafi. Ta faɗa tana miƙewa. Ita ma Anti Salma sai yanzu ta miƙe daga inda take zaune, amma sosai take jinjina wa kawun. Dan shi tsayayye ne ko a gidan nashi ba. Haka suka yi mai sallama suka fito. Sallama suka yi wa maman Zai ɗin sannan suka fita don tafiya. Ko a hanya ma faɗa Ummin ke ta yi, wai akan me zai ce ba zai je ya karɓo kuɗin auren ba. Wai ba za a fasa ba, sai ka ce shine uban nasu. Sai a lokacin Anti Salma ta yi magana. Amma ni Ummi ban ga laifin kawu ba a nan. Ko babanmu da yana raye hakan zai yi, ba zai yi abu da ka ba. Kuma yanzu shine a madadin babanmu tunda shi ƙanin shi ne, kuma shine waliyin shi a auren. Da haka kawai ki tura mai shi ɗin kamar yadda ya ce. Tsaki ta yi sannan ta ce, zan tura masa shi, amma sai na ja kunnen shi Aminu. Don na san tsab zai ce ba shi ya turo ni ba. Ta faɗa cike da takaicin rashin nasarar da ta samu. Ita kuwa Anti Salma kuma cewa ta yi, ni fa Ummi gani nake gwara Amin sau dubu akan Zainab. Ki ga ba abin da ta yi yau ɗin na rashin tarbiyya ƙarara ta nuna mana. Ke ba rashin tarbiyya ba ne, kawai wayewa ce, in kin lura ɗin wayayyiya ce. Komai da wayewa take yin shi, shi yasa za ki ga kamar rashin kunya ce. Girgiza kai kawai ta idan ta san Ummin fa ta yi nisa ba za ta ji kira ba akan auren nan da take son haɗawa. A nan da suka rabu, inda ita Anti Salma ta yi gidanta, ita kuma Ummi ta yi gida. A can kuwa yau Fin ta tashi da shirin zuwa gidan mijin nata. Don so take ta je ta jiyo me ya hana shi zuwa neman sulhu. So take ta same shi a gida, hakan ne sun ya ta buga sammako. Su kansu 'yan gidan ko tashi ba su yi ba bacci ba. Ta fice a motar momin ta tafi. Sannan ta isa a bakin gate ɗin ta yi fakin sannan ta tsaya tana danna hon.
Mai gadi ne da ke zaune kan benci yana jin labaran safe jihon ɗin. Da azuma ya tashi sai da ya fara leƙa tukunna ya wangale gate ɗin. Yana buɗe mata ta danno motar ciki. A parking space ta tsaya ta yi parking sannan ta fito. Shi kanshi mamaki ne kama shi ganin Fina. Ɗan kallon shi ta yi sannan ta ce, "Yana nan ne?" "Eh, suna nan," ya ba ta amsa. Har za ta kuma magana jin ya ce suna nan sai kuma ta juya ta shige cikin gidan. Ta ci sa'a a buɗe ƙofar take tana murɗa ta buɗe. Wani sayayyen ƙamshi ne da ke hancinta. Cike da mamaki take ƙara wa falon kallon ganin shi fes sai sheƙe yake yi. Ƙarasa shigowa ta nemi guri ta zauna tana jiran ta ga ya fito. Jin motsi a kicin ne suna tunanin ko shi ne a kicin ɗin. Ai ko bata jima da zama ba Jidda da ke kicin tana haɗa musu breakfast ta fito. Jin alamu kamar an shigo amma bata ci sallama ba. Turus ta yi ganin wacce ke hakimci a falon. Ita kuwa cikin azuma ta miƙe tsaye har bata san sanda wayar ta faɗa akan tayis ɗin ba. Gaba ɗaya idanuwanta ta zaro tana nuna Jiddan ta ma kasa magana. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Wa nake gani kamar Jidda a gidana da sassafen nan?" "Ni ce, anti." Jiddan ta faɗa cikin muryarta mai sanyi tana sunkuyar da kai. "Me ya kawo ki gidana? Zaman muke yi a nan ɗin kuma wannan kayan na jikin ki fa?" Ta faɗa tana nuna rigar baccin da ke jikin Jiddan wacce da ƙyar ta haura gwiwa. Shiru ta yi kuma har yanzu bata ɗago ba. Don ta ji kunya sosai da wani ya ganta da kayan a jikinta. Tabbas da ta san za a iya shigowa ba ta zauna da iya rigar ba. Tsawar da ta ji an kuma mata ce ta sanya ta jikinta ya ɗaurawa. "Ba da ke nake magana ba? Kar ki ce min zaman dadiro kike da mijina saboda bana nan." Girgiza kai kawai Jiddan ke yi don ta kasa magana. Dama can ita bata iya faɗa ba. Bata aune ba sai ji ta yi an saka mata wani gigitaccen mari a fuskarta. Shi kuwa Naufal da ke kwance a ɗaki dan ba bacci yake yi ba. Kamar daga sama yake jin magana a falon. Sai da ya kuma saurarawa sannan ya ji da gaske magana ake yi kuma cikin ɗaga murya. Miƙewa ya daga shi sai boza ya nufi ƙofar ya buɗe ya fita. Yana sako kanshi a falon ya ga marin da Fina ta zabga wa Jidda. Cikin sauri ya ƙarasa fitowa ran shi a ɓace. Da marin da ya ga ta yi mata. Aiko a zuciya ya ƙarasa gurin. Yana zuwa bai yi wata wata ba shi ma ya ɗauke ta da marin. Cikin faɗa ya soma faɗin. "Me ta yi miki? Akan me zaki mare ta?" Ita ma a zuciya ta ce, "Na mare ta ɗin. Yanzu Naufal ni zaka mara akan wannan maciyar amanar? Ko in ce maciya amana? Yanzu Naufal saboda bana nan shine ka ɗauko ƙanwarka kuke cin amana ta? Yanzu ashe zaka iya cin amana ta, Naufal?" Tabɗa hawaye na cicciko idonta. Shi kuwa kwata kanta bai bi ba ya fara yi wa Jidda sannu. Yana shafa mata fuskarta inda ta mare ta. Ai fa tuni zuciyar Fina ta soma zillin ganin abin da mijin nata ke yi wa wata a gabanta. Da hanzari ta fuske Jiddan daga jikin shi ta wurga a ƙasa. Cikin masifa ta fara faɗin. "Lallai ka cika babban mara mutunci. Ni za ka tozarta ka kawo min wata bagidajiya gidana kuna cin amana ta? Yanzu ka gaca da wacce za ka yi zaman dadiran sai wannan ƴar ƙauyen yarinyar? Ana mata kallon Saliha simi simi a shika ya ishe ki haka Nafisat." Ya daka mata tsawa sannan ya ci gaba. "Kar ki kuma siffanta min iyali da wannan ƙazamin kalmomin naki. Ni ina jin tsoron Allah ba zan taɓa aikata zina da aure na ba. Hakan ne ma ya sanya ni nema wa kaina mafita. Ke ce baki tsoron Allah tunda kin san irin halittar da Ubangiji ya yi min, amma kika tsallake kika tafi da igiyar aure na a kanki. Dan take kowane hali zan shiga ma na shiga. Sai kuma Ubangiji ya riga ya ƙaddaro mana mu auri mace sama da ɗaya. Kuma Ubangiji ya dube ni ya bani mace ɗaya tamkar da dubu. Da haka kar ki kuma siffanta min mata da wannan ƙazamin kalmar." Ai fa mutuwar tsaye ne ta yi jin maganar da ke shirin tarwatsa ƙwanyarta. Ji ta yi kamar kunnenta bai jiya mata daidai ba, da haka ta ce, "Ban fahimce ka ba Naufal, me kake nufi da kalamanka?" Ta tambaya jiki a mace. Shi kuwa ƙara ɗago da Jiddan yayi ganin tana ƙoƙarin tashi. Hannunta ya kamo ya kai ta kan kujera ya zauna sannan ya zauna shi ma. Kwantar da Jiddan ya a kafaɗar shi sannan ya ci gaba da faɗin. "Ai ba da ƙunƙune na yi miki maganar ba. Abin da kunnen ki ya jiya miki shi na faɗa. Wato na yi aure, Jidda matata ce. A yanzu matsayin abokiyar zaman ki take. Kin zaci zan zauna na yi ta jiran ki? To ai ba ki kaɗai ce mace a duniyar ba. Da haka in dawowa kika yi to ga ɗakin ki, ki je ki karkaɗe ƙurar da yayi ki zauna." Duk zuciyarta ta fara tafarfasa. Wani irin zafin kishi ne ta ji yana taso mata. A harzuƙe ta soma faɗin. "Ƙarya ne, wallahi ƙarya kake yi Naufal, baka isa ka yi min kishiya ba. Ni kake faɗa wa kayi aure? Muka rasa wacce zaka aura sai wannan ƙarmashasshiyar yarinyar? Da yaushe ma muka yi auren tare zaka yi min kishiya? To wallahi baka isa ba, da kai har ita maciya amanar. Dan ni bazan taɓa zama da kishiya ba. Dan bazan iya sharing ɗinka da wata ba. Da haka dole ne ka zaɓa ko ni ko ita." Ta faɗa tana huci. Shi ma ɗaga kafaɗa yayi irin ko a jikin nan nashi sannan ya soma faɗin. "Kin ga ba na son fitina Nafisat. Kar ki zo ki ɗaga mana hankali daga dawowarki. Aiki a baya kike so akan mijinki sai ki je ki cigaba da sata.
Ni kuma matata nake so. Kiga ke ma a baya kika zaɓa akan aurenki. Da haka ni ma na zaɓe ta akan ki. Jidda, tashi mu tafi ɗaki. Ya faɗa yana ɗago fuskar ta. Ɗaga kafaɗar shi wani kukan kura ta yi ta fara wage-wage a cikin falon tana neman makami. Cewa take, wallahi sai na kashe ta dan bai ta ƙwace min miji ba. Wa in kashe ki in ya so ni ma a kashe ni. Ganin bata samu komai a gurin ba ne ya sanya da gudu ta nufi kicin. Su kuwa da sauri suka shige ɗakin. Hango ta Naufal ta fito da wata zunguriyar wuƙa a hannunta ta nufo ɗakin. Ai kuwa da sauri ya rufe ɗakin ya datse shi ta ciki. Tana zuwa ta fara yi wa ƙofar wani mahaukacin bugu. Zagin Jiddan take yi ta uwa ta uba tana zazzaga masifa, amma suka ƙi buɗewa. Ita kuwa Jidda tun ta jike ta makure a ƙarshen bango. Jikinta na karkarwa. Hankalinta gaba ɗaya ya tashi gan take Fina za ta iya buɗe ɗakin a koda yaushe ta kashe ta. Haka fa ta dinga dukan ƙofar gan ta ƙi buɗuwa ne ya sanya ta koma falon. Ta dinga jifa da kaya. Ta ɓarya ta koma ta shiga ta ɗauko a kicin ɗin. Ta fara dukan plasma da ita. Sai da ta yi mata tara tsatsa sannan ta koma kan sauran kayan fashewa. Tuna har ta hargitsa falon. Su kuwa suna jin ta amma ya ƙi buɗe ƙofar. Ita kuwa ganin sun ƙi fitowar ne ya sanya ta zube a falon ta saki kuka. Gani ba mai kula ta ne ya sanya da gudu ta tashi ta fice a falon. Kai tsaye motar ta faɗa ta fige ta fice a gidan. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida don wani irin tuƙin ganganci ta dinga yi a hanya. Yanayin fakin ko kashe motar bata yi ba ta shige ciki da gudu. Dukansu ne zaune suna karyawa. Wani irin kuka ta zube jikin momin nasu tana rizga kamar wacce aka ce uwarta da ubanta ne suka mutu. Gaba ɗaya fa sun ruɗe ganin kukan da take yi. Don sai su ce ba su taɓa ganin ta yi kuka irin wannan ba. Don har wani shiɗewa take yi. Tambayar da suke me ya faru amma ta kasa magana. Sai da ta yi mai isar ta. Sannan ta riƙe sautin kukan ta ce, Momi na shiga uku na lalace, momi mutuwa zan yi. Kuma yardan Allah ku ce mafarki nake ba gaske ba ne abin da na ji kuma na gani. Na fasa kuma ruɗewa jin abin da take cewa. Hajja Zaliha ce ta ce, wai ki sanar da mu abin da ya faru mana. Mutuwa aka yi ne gaba ɗaya kin ɗaga mana hankali? Daga ina kike, ina kika je da safen nan? Momi, Naufal ya yi aure. Ta faɗa cikin shashshekar kuka tana jin wani ɗaci a ranta. Aure? Wani Naufal ba dai mijinki ba. Zara ta faɗa tana dafe ƙirji. Kiyaye ina kika ji wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki ma ƙarya yake yi. Ta yaya ma za a yi aure ba tare da sanin ki ba? Mamun nasu ta faɗa. Wani hawayen ta kuma sharewa da ya sulalo mata akan fuska ta ce, wallahi da gaske nake momi, Naufal ya yi min kishiya. Ni na gani da idona kuma shi ma ya tabbatar min da bakin shi. Kuma ya rasa wacce zai aura sai wani ƴar ƙauyen yarinyar da maminsu ta ɗauko daga ƙauye take riƙonta. Wallahi ya cuce ni da zai kawo min ita a matsayin kishiya. Ta faɗa tana kuma sakin wani kukan. Na ba su ma ransu ya ɓaci nan Humaira ta ce, ba zai yiwu ba, akan me zai miki kishiya ko shekara 2 ku yi da aure ba. To wallahi gidan za mu je mu same ta mu yi mata dukan tsiya. Mu yi mata fata-fata yadda ta kafarta ta bar gidan. Kuma ba za ta yi marmarin dawowa ba. Hakan kuwa ya dace mi. Zara ta faɗa. Sai lokacin momin ta yi magana. Ai ni dama na san wannan muskilin yaron babu abin da ba zai iya yi ba. Abin da ya fi haka ma zai yi. Ni da ba san yaron nan nake yi ba, kawai ita ce da taurin kai ta nace sai shi. Kuma na faɗa mata ba ta koma gidan shi ba, amma ta nace ita sai ta koma. Yanzu ma satar jiki ta tafi gidan nashi. To ai ga irin ta nan. Ke kin zubar da ajinki a gurin shi tunda shi gashi nan bai zo ba ke kin kwashi kafa kin je. Yanzu ai sai ki haƙura ki zauna ki ma kin samu wani mijin. Tunda shi ma gashi nan ya samu wata matar. Da haka zan shirya da kaina na je har gidan nasu. Na sa ita ummin nashi ta karɓar min takardar ki a gurin shi. Tunda ni ya raina ni na ce kawo min takardar ya ki kawo min. Kai Fina ta shiga girgiza sannan ta ce, ni gaskiya momi ba na son ya sake ni. Yanzu ba in muka rabu na bar mata shi kenan. Ni wallahi gani nake yi ba a hayyacin shi ya auri yarinyar nan ba. Da bakin shi fa ya faɗa min shi ya tsani Jiddan ma ko ganin ta baya son yi. Umman shi ta ɗauko ta a ƙauye take riƙe ta amma a ce yanzu ya aure ta. Sai da inda wata a ƙasa ƴan ƙauye wa ya kai su tugu da makirci da asiri. Lallai Fina baki san halin mazan nan ba ne. Ina tabbatar ba wani asiri da aka yi masa yana sane. Kawai don ya wulaƙanta ki ne ya tozarta ki a gurinta. Kuma ya nuna mata ki ɗin ba komai bace a gurin shi. Tunda har ya iya aure ba da sanin ki ba. Da haka in kin ji abin da na faɗa miki to in kuma baki ji ba to sai ki san yadda zaki yi. Hajiya Zaliya ta faɗa tana tashi ta shige ɗakin ta. Ita ma Fina tashi ta yi ta nufi ɗakin su ko ta kan so Mera bata kuma bi ba. Ita gaba ɗaya kanta ma ya kulle ta rasa abin yi. Sai dai ta gama ta yanke ba ta kuma koma gidan ba. Za ta jira har sai sanda ya zo da kanshi ya ce ta zo su tafi tare ya saki Jidda. To masu sauraro bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Dan jiya da ta kaya a cikin wannan labari. Mummy Hal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a